Ta'ala ya kaddara makoma guda biyu ta mutane, makoma biyu ta mutane, aljanna ko wuta. Baka da wani zaɓi bayan wannan, babu wani almanzala bainal manzilatayn, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wata waga ya aljanna ne, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Allah ya saba mu ba ne, Allah ya samu gidan aljanna. Daka tawagar guda biyu ce. Allah ke cewa yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu hal min mazid. A wurin da Allah ke ce ma jahannama, shin kin cika, kin yi dam? Tace akwai ƙari. Dama Allah ya yi alƙawari, la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Allah ya yi alƙawari sai ya dankare, sai ya cika jahannama da mutane da aljanna. Ana cewa kin cika, tana a ƙaro min, hal min mazid, a ƙaro min, akwai wurin ƙari, akwai wurin shigar su. La ilaha illallah, akwai wurin shigar su, a jeho min, akwai jama'a, akwai wurin sa su har yanzu. Ba ta barin faɗin wannan sai Allah ya sa digadigen su ko kafa mai albarka farqab, sai ta nadiye, ta gama ɗibar mutane kenan daga wannan lokacin. Allah kare ka haɗa mu da wannan tashin hankali na shiga jahannama, ya Allah. A lokaci ɗaya Allah ke bayyana mana makomar masu imani cewa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. A ce Allah ke cewa ana matso, ana kusanto ga aljanna gawa masu takawa da tsoron Allah, ba da nisa ba. Daga mummuni na zuwa filin kiyama ya san dan aljanna ne, ana ƙare hukunci a kansa, zai wuce gidansu na aljanna. Ba zai tambaye ka ba, ba zai tambaye ni ba, ba zai tambayi mala'ika ba ina ne ko lambar gidan, ya lambar gidan nawa yake, ina mukullin gidan. A'a, kawai su za ka yi ka wuce, kawai sar za ka yi ka wuce gidanka na aljanna. Shine cikar ni'ima. Wa yudkhiluhumul jannata, ya ce arrafaha lahum. Allah zai shigar da su aljanna da dama ta an musu bayani gidan aljanna. Daga duk dan aljanna zai wuce gidan aljanna, bai tambayar kowa, sai ya je shiga ne zai dinga haɗuwa da mala'iku suna assalamu alaikum, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Suna salamun alaikum bima sabartum, aminci akan ku dangane da irin haƙurin da kuka yi a duniya. Kun yi haƙuri kun bi Allah, kun yi haƙuri kun bar saɓon Allah. Daga madalla da ku yau, fa ni'ima uqbad dar, madalla da ƙarshen gida ya zama gidan aljanna. Allah ya samu gidan aljanna. Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Wannan shine ƙarshen takeice magana, ƙarshen ijazi wannan kenan. Lahum ma yasha'una fiha, ‘yan aljanna suna da duk abin da suke so a gidan aljanna. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. La ilaha illallah. Ce duk abin da ake so akwai aljanna. Aka Allah ya ba mu labarin akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, duk an faɗa mana. Ba tsufa, ba mutuwa, ba tashin hankali, kullun yarinta, ba farin gashi, ba sunkuyawa, ba ciwon kwankwaso, ba ciwon gwiwa, ba ciwon gabai. Aljanna ce ga tunan ziryan, samartaka ce koyaushe, lafiya ce koyaushe, ba tsufa, ba tashi hankali, ba kakin majina, ba dauda, ba kazanta, duk a cikin gidan aljanna. Allah ba mu labarin wannan. Duk bai ishe bace lahum ma yasha'una fiya, duk abin da ake so kai akwai a gidan aljanna. Shi yasa da hadisi ke bayyana mana cewa ƙarshen talakan aljanna shine wanda zai shigo daga baya a ce kai gurin me hake buƙata, talakan kenan gaba ɗaya fa. Ce me ake so? Ce Allah akwai kaza, ce to da kaza da kaza da kaza da kaza, yayi ta zanowa sai an kure malejin sa, sai a ce ka mance da a can duniya ka mutu da gurin hawa dindime mai mota 2022 baka hauta ba? Ce eh Allah da ita. Ka manta kana da gurin samun jirgin sama baka mallake shi? Eh Allah da shi. Duk gurin sai an kure malejin ka gaba ɗaya duka. To sai an gama ya tattaro da wanda Allah ya aje masa, da wanda ya gani a gidan aljanna, da wanda shi ya hararo, wanda ya manta aka tuna masa. Sai Allah ya ce masa to an baka ninkin wannan guda 10. Wannan ba shine talakan gidan aljanna ba, ninki 10 aka bashi, talaka ƙarshe. Kuma aka baya ji akwai wanda ya fi shi ni'ima a gidan aljanna. Ya Allah ka ba mu gidan aljanna, ya Allah ka sanya mu gidan aljanna. Kun ga kenan shine ƙarshen abin guri ga mai imani, shine a ƙarshen abin da ya kamata mummuni ya sa ya zara damtse wurin.